Hala ya ce wa fil yawmi sabti, a ranar Asabar, a tasi min Jimadil Ula, 9 ga watan Jimadal Ula ta shekara ta 705. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu ku je inda ma da yake bi mana tarihin nan. A 2 ga watan Muharram a shekara ta 705, daga Muharram sai me? Safar, sai me? Sai me? Sai me? Wata 4. Kun gano wannan? Kowa yana da magana kan Ibn Taimiyya. Tambayan da za ka yi a nan, su waɗannan da suke da ƙorafi kan Ibn Taimiyya ba san ɓannan da waɗancan maɓannatan ke yi ba ne? In ba su sani ba, me yasa ba su sani ba? Idan kuma sun sani, to wani mataki suka ɗauka? Amma kowa na da ta cewa a kan shi. An fahimta? Kuma shi Ibn Taimiyya zai zama kowa ne. Yanzu waɗancan maɓannatan, in ka je ka same su, suna da sharrarruka da kage-kage da cin mutunci da suka ɗiba suka baza kan Ibn Taimiyya. Haka duk wani ɓatacce da Ibn Taimiyya ya taɓa mai abin da bai so. An fahimta? Wai kowa so yake ka karkasu. Misali, Kiristoci ke masa daidai, kako Kirista ba za ka taɓa mai daidai ba sai ka ce Allah uku ne. In kana son su tafa ma, ka ce wannan. In kuma ba za ka ce ba, ka ce abin da suke daidai ne. A lokacin kuma Allah ya fushi da kai, sai ka zaɓi wanda za ka yi. Taɓargazan da Yahudu ke yi, sai ka yadda daidai ne. An gane wannan da kyau ko? In har kana son su tafa ma kenan. In goga ce ba daidai suke yi ba, to za ku samu matsala. Hakan ka komo, in kana son Shi'a su yadda da kai, ka zage sahabbai. Kun gane? Duka kai tabi. To in ka tsaya ma gaskiya kadai, za ka saba mutanen kirki, za ka saba ma mutanen banza. In ka tsaya ma gaskiya, to za ka saba mutanen banza. To ko lallai mutanen kirki kadai za su soka, na banza ko su suka fi yawa, to ko za su daren maka. To a wannan ranar Asabar, 9 ga watan Jimadin Ula, hadara jama'atun kathiratun min al-fuqara al-ahmadiyya. Aka samu wasu jama'a masu ɗimbin yawa daga cikin 'yan Ahmadiyya, ana ce musu fuqara. Ma ma'anar fuqara? Kamar yanzu ka zo cikin mummunan 'yan Izala, sai a ce maka me? Ustaz. Mun gano wannan? To su fuqara ake ce masa a wancan lokacin. To za mu zo za mu yi bayani suwaye 'yan Ahmadiyya a can, me bambancinsu da Ahmadiyya na ɗariƙa, ko su ne? Me bambancinsu da Ahmadiyya waɗannan waɗanda suka ce Ahmad Gulam ma annabi ne, su ne? Ana gane wannan? To shine sai mala ya ce a ƙasa: tadarraja kasirun minal muntamina ila tariqatir rifa'iyya. Kaɗan da kaɗan, da yawa daga cikin waɗanda suke danganta kansu zuwa ga ɗariƙar rifa'iyya, allati qad tusammal ahmadiyya, a wani lokaci su ake kira da Ahmadiyya. Ahmad Rifa'i ne. To yana da ɗariƙa, ana kiran mabiyan shi da cewa mabiya ɗariƙar rifa'iyya. Ghazwan ila mu'assasiha as-Sayyid Ahmad Rifa'i al-Kabir rahimahullah. Ko abun mamaki, in ka bi ko duk waɗannan da ake cewa sa ɗariƙa kaza, ɗariƙa kaza, kana bi sai ga ƙarya ake musu. Yanzu mu zo a cikin bayanan da za mu yi, in Allah ya kai mu a gobe, in mun kai wajen, za ka ji maganan da sai da Abdulkadir Jilani yake faɗa, kuma ta saba ma da abin da yau 'yan ƙadiriyan da ke danganta kansu zuwa gare shi su kuma suke faɗi, inda za gane ba su da alaƙa kwata-kwata.
Yanzu 'yan dariƙan Tijjaniya fa sun ƙi yarda maganan da aka samo ta daga Shehu Tijjani ma su ɗauka su yi aiki da ita. Da sun ɗauki wannan fada sun zauna lafiya kuma sun zaunar da al'umma lafiya. Shehu Tijjani yana cewa duk abin da na ce to fazinuhu bi mizani shar'i, ku auna shi da ma'aunin shari'a, in yi daidai ku ɗauka, in bai daidai ba ku tuntsarar. Shi yasa mu duk abin da aka ce Shehu Tijjani ya faɗa sai mu ɗauko Kur'ani da hadisi, suna yin daidai sai mu bi Kur'ani da hadisinmu. In ya saba sai mu haɗa shi da duk abin da ya faɗa mu watsar. Dama shi ya ce in sun saba ma mizanin shar'i a tuntsarar. Amma su ina in suka yadda da wannan to ina za su samu daraja? Shi sa duk abin da suke yi daidai da mizanin shar'i ne. Kun gane wannan? Kuma su ce wai suna son su zauna kalau, wai kar wanda ya ƙara cewa komi a kansu. To ku canza suna. In dai za ku danganta kanku zuwa ga musulunci, ko da ko dangantaka ne na jabu, billahi sai mun yi magana. Amma da za ku ce yanzu kun koma can, to kaga ba ruwanmu. Kaga 'yan can ba kasafai muke magana a kansu ba sai in aya ta zo. Aya ko na zuwa ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalasa, to zaka ji bakinmu. An gane? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To sai mala yake cewa su waɗannan rifa'iyyan ila a amalin wa mazahir tabdo annaha karamatin wa khawarik, suna yin abubuwa da suke bayyana wa mutane wai karamomi ne da kuma ababe waɗanda wai sun saba ma al'ada, abubuwa ne na mutum ya kusanci Allah sai Allah ya mai da shi waliyi, sai waɗannan abubuwa su riƙa faruwa tare da shi. Waya ƙolo na sai gaji suna cewa nuqimu biha burhanan ala fadlil islam, waɗannan abubuwa za mu riƙa yin su don mu bayyana falalan musulunci. Nastadriju bihal juhal min al hukami tatar, za mu riƙa bi a hankali a hankali muna kwakushe kafafun jahilan jagororin tatarawa wal maghol, su ne ai magoliyawa, ilal islam a hankali wayan sun nuna masu karama, suka nuna masu waɗannan abubuwa, wai a hankali duk za su shigar da su cikin addini. Suna shigewa addini shi ke nan. Kun gano wannan? Amma za a zo da 'yan tsaface-tsaface da 'yan dabarbaru da 'yan rufa'ido da abubuwa na ɓanna iri-iri, wai da haka ne in an shigar da su cikin addini shi kenan kaga a yadda da waɗannan abubuwan. Ibn Taymiyya zai yadda da wannan? Dira waɗannan ɓannan akwai su da yawa wanda ake yin sa ce ya kamata aka yi wannan ai al'umma za su zo, ai ba ka ɗaure kashi da igiya a zauna lafiya ai. Jama'ar annabi kuna gane wannan? Wata warrada kasirun minhum ma'a zaman wa ta'asirul jahali wa ibtitanin nasi bil ajaibi wa sha'awadha fi ma la yasihu min al-i'tiqad. Malam ya ce a irin matsalolin da aka samu a wannan zamanin kun dai san su. Tawarrutsa zaman, an yi kashe-kashe, an yi yaƙe-yaƙe. Yanzu duk inda ake waɗannan fitintinin sai ka je ka samu mutane da guru da laya, ko ba yi wani a kare kai. To an samu wannan har ya yi tasiri a kan jahilai. To waɗannan abubuwan da waɗannan 'yan ɗariƙun rifa'iyya al'ahamadiyya suke yi, to jahilan gari duk sun tasirantu a kan cewa karama ne. Waftatanun nas, kuma sun fitini mutane bil ajaib, ta hanyar da suke nuna mutane abubuwan mamaki wa sha'waza da abubuwa waɗanda suke na rufa ido, fi ma la yasihhu min al-i'tiqad, ga abin da bai halatta ba cikin aqida. Kun gane? Suna zuwa da waɗannan abubuwa da yawa. Yanzu misali, idan waɗannan abubuwan ya tabbata karama ne, me yasa ba su karama sun yi maganin tatar ba? Yana daga cikin ƙalubalantar da muka yi ma 'yan bid'an Najeriya, Da suke cewa suna buga yasin, me ya hana ba su yi 'yan Boko Haram yasin ba? Koko amma yanzu ana abin da sai a ce kawo man sunan shi za mu saka ta bayyana ku, wai za a zuba sunayenka a bigi. Waɗannan ya tsaface-tsafacen da ƙarya suke yi. Ba cewa muka yi babu tsafi ba, tsafi gaskiya ne, akwai shi, yana faruwa kuma yana kawo mutane, amma inda ya gane ƙarya suke yi, domin inda bala'in ya fara tashi sai ya faru ya tashi kuma a garin Yasin. Inda gane Yasin ɗin, ina ganin ko dai sun ja ta ta yi yawa ta dawo musu, ko dai wani abu, kuma gashi gaba ɗaya ta yi ta tsatsi, kowa ma ta shafa. Allah shi kyauta. Wala ya juzu min al'amali wal islamu minhu bare. Irin waɗannan abubuwa bai halatta a yi su ba, kuma musulunci bai son waɗannan abubuwa na 'yan tsaface-tsaface da abubuwan da suke na shiririta. Waƙad an kara alaihim kasirun min ulama'ihim, da yawa daga cikin malamansu ma sun nuna abin da suke fa ba daidai ba ne. Wa man rasakhat qadamahu fi ulumi shari'a wa fahimid din, da waɗanda ƙafafunsu suka dara suke cirib cif akan abin da ya shafi shari'a kuma suka fahimci addini da kyau, ba su yarda da waɗannan abubuwan da waɗannan ‘ya'yana suke na tsaface-tsaface da sunan karama ba. Wata masuku bi ta'alimi imamihim, waɗanda suka riƙe kira da karantarwar limamin su a Sheikh Ahmad Rifa'i wasiratihi, da kuma yadda tarihin shi yake filtizamil ahkamid diniya, wanda kowa ya san shi da lazimtan hukunce-hukuncen addini, wata addubu bi adabi shar'i, da yadda yake ladabtuwa da bin ladubba irin na shari'a kai tsaye. Kun gano wannan? Wannan bayani marubucin littafin nan ne ya yi shi. To su waɗannan 'yan Rufa'iya ana sa a gaya maka su ne. Idan mun gama za mu zo maka ɗan takaitaccen tarihin shi Ahmadu Rufa'i da kuma bayanin waɗannan 'yan Rufa'iyyar, inda za ka ga su gashi akwai ɗariƙar Rufa'iyya tun hijira na da 705. Idan ba ɗariƙar Tijjaniya ogan ma ba a haife shi ba sai bayan rasuwan Annabi da shekara 1150. Amma da yake sun fi kowa kazallaha, amma kaji ba a jin waɗancan, su ake ji. Saboda kullum in sun kalli yanayi na ɓanna sai su ɗan yi modernizing ɗin abun. Kun gano wannan da kyau ku? Za mu zo mu ji me yasa waɗancan ɗariƙoƙi na tun da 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 can suna nan, amma ba a ji su ba sai Tijjaniya ake ji yanzu. An fahimta? Akwai dalilai da yawa wanda su kansu 'yan ɗariƙan ma ba su sani ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce ƙala Ibn Kasir, a sai ce ila na'ib sultana bil ƙasar al-ablaq. Su waɗancan 'yan Rifa'iyya suka taho barkate da yawan gaske, suka zo wajen a mataimakin shugaba a ƙasar ablak, gidan mulki ne. Wa hadara Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyya, a wannan zaman Ibn Taymiyya ya zo. Fasa'alu min na'ib sultana bi hadaratil umara, sai suka tambayi shi mataimakin shugaba. Kun san asalin shugaban yana ina? Yana Misira. Duk sauran garuruwa gaba ɗaya to ana sanya musu sole administrator ne, wanda yana ɗaukan umarni ne daga wajen oga kwata-kwata. Kuna gane wannan da kyau ko? Shine sarki a nan, ba wani a saman shi. To amma ba za a ce mashi amir ba, sai a ce na'ibul sultana. Ma'ana garin masarauta ne, amma mai ansarin daga ina? Daga wajen oga kwata-kwata. Ba abin da zai yanke sai ya nemo izini daga can. Ma'aikata za su gane wannan. Idan na ce yanzu da aka yi aka haɗa akawun ɗin gwamnati waje ɗaya, ba wanda ya sai sa hannu a asusun shi sai ya nemo izini daga ina? Daga can sama. Kaga wanda ka za ta yi wahala sosai kenan.
Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? To shine sai suka zo, sai suka tambaye sarki a lokacin ƙananan a sarakuna duk suna tare ana zaman fada, cewa an ya kuffa Sheikh Taqiyuddin ko imaratahu anhum. Wannan abubuwan da Ibn Taimiyya yake yi, to suna son gaba ɗaya sarki ya hana shi, ya ja baki mutane shiru, ba sa son wannan jagorancin da yake masu. Sharri ba suka zo yi fa, na ya gane ku gane wannan. Dan yanzu misali ka zo ka ce ma shugaba ana wani shugabancin a cikin naka, me zai ɗauka? An mai kishiya ko? To ya kame daga imaratahu, shugabancin da yake yi. Za a ce shugabanci biyu, ba shugabanci biyu a waje ɗaya. Kaji zai ka ce khilafa al-islamiyya. Kun gano wannan da kyau ko? Kawai mutane ba su karatu ba, san addini ba. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce wa an yusallima lahum halahum, kuma ya fita tetayinsu, ya harkan shi su yi harkansu. Kun gano wannan? Saboda ya matsa musu. Faƙala lahum Sheikh, sai Ibn Taimiyya ya ce haza ma yumkin wala budda li kulli ahadin an yadkhula tahta alkitabi was sunna. Ibn Taymiyya ce wannan ba zai yiwu ba, kuma ku sani dole kowa sai ya zauna ƙarƙashin Qur'ani da sunna, kowa ya shi qaulan wa fi'lan. In dai za ka yi magana, dole ka yi magana ka faɗi Qur'ani da hadisi. Kuma in za ka yi aiki, Ibn Taymiyya ce in muna nan kuma dole ka yi aiki da Qur'ani da hadisi, qaulan wa fi'lan. Wa man kharaja anhuma, duk wanda ya saba ma Qur'ani da hadisi, wajabal inkaru alaihi, dole ne a mai inkari kowaye. So abin da suke so sarki ya hana shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Irin dai yadda aka yi ma malam, har ma ka ce ba ɗan garin ba ne, koran shi za a yi, ‘yan gari. To gashi ne ya bar masa garin duka, kuma mun gasa gane me suke yi a garin har yanzu. Koko an dai bar masa garin, ba ma waya koma Kano ba, a ya ma bar garin duka. Yau kuma gashi an kasa komi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ku je ku samu waɗannan ulama bani Isra'ilan, ku tambaye su me suke, gashi nan dai bai nan. Koko Allah da ya kiyaye. Qala Ibn Kasir, Ibn Kasir kun san ɗalibin Ibn Taymiyya ne, su suna na yake bugawa. Fa'aradu an yaf'alu shay'an min ahwalihim ash-shaytaniyya. Sanda Ibn Taymiyya ya masu wannan, sai suka yi nufin za su yi irin wannan siddabarin nasu na shedanci, allati ya ta'ataunaha fi sama'atihim, wanda suke yi suke cin kasuwa, ake yada su, ake cewa waɗannan kangararru ne, duk wanda ya taba zai sha mamaki. Faƙalar Sheikh, suna yunƙuri za a fara wannan hurjaji, sai Ibn Taimiyya ya ce tilka ahwal shaitaniya batila, wannan yanayi naku na shaidanci aikin banza ne. Wa aksar ahwalahum min babil khiyal, mafi yawancin abubuwan da suke yi suna yi ne na yaudara, wal buhutan, da kuma ƙarerayi. Wa man arada minhum an yadkhula nara, duk wanda daga cikinsu yake cewa yana shiga wuta saboda karama ba ta ƙona shi, falyadkhul awwalan ila hammam, to ya je ya wanka a simin ful ga ya can ya dawo zai shiga wutan. Wal yaghsil jasadahu gasalan jayyidan, ya wanke jikin shi da kyau, a kunna wutan ya shiga. Wa yadalliku bil khal, kuma ya samu khal, ruwan khal ya shafa jikin shi da shi. Ka san khal in ma ka je ka ce baka wanke da kyau ba, kana shafa shi a jikin ga zai wanke jikin sal. Kun gano wannan da kyau ko? Washanan, a sa sabulu a wanke jikin da kyau. Summa yadkhulu ba'da zalika ila nare, sannan bayan nan mutum in ya isa ya shiga wutan.
In kana sadiqan, inda gaske cewa shi waliyi ne, saboda tsaban karama wuta ba ta ce shi. Kun gano wannan? Wani shegantaka suke yi, zuwa suke suna samun mai na wani dabba. Idan aka samu man wannan dabban, sai a zare shi tun yana sabon kashe dabban, sai su mulke jikinsu da shi. Wannan man idan mutum ya kara shi a wuta a jikin shi, ba zai taba konewa ba, kuma ko ɗumi a jikinka ba za ka ji ba. Kuma har yau da za ka yi haka, haka zai faru. Shi man jikin shi wuta ba ta ƙona shi. Kun gano wannan? To sai je sai su shafe jikinsu da wannan mai ko'ina, sai su shige cikin wuta. Kun gano wannan da kyau ko? Sai a ce kun ga karama, ga walittaka, ai sharifai ne, jikokin manzan Allah ne. Kun gano wannan da kyau? Sanda za su yi wancan siddabarin shegantaka, sai Ibn Taimiyya ce ba matsala, ai abin da ya kamata ku je ku wanke jikinku da mai, ai da ruwa, wanke muluk. Idan ma ya zama babu wancan kal ko ruwa ko kaza, ko a zuba gishiri a ruwan ya wanke jikin shi duka. In aka sa gishiri a ruwa aka wanke jiki da shi, to yana karya wannan abin nasu da suke na dabaru. In babu wannan duka, ka koma gefe ka rera kursi, ka ɗaga murya sama. In ma shaɗanin aljanu ne suke masu wannan, to shaɗanin aljanun ba sa son jin kursi, gudu za su yi. Nan da nan za ka ga gashin shehi na ci da wuta, sai an kawo agaji. Kuna gane wannan da kyau ko? Sai ce walau farada anna ahadan min ahlil bid'a dakhala an-nar ba'da an yaktasil, fa inna dhalika la budda ala salahihi. Sai ce kaddara za a samu wani daga cikin 'yan bid'a zai yi abin da aka ce kuma ya shiga wutan a haka, wannan bai nuni akan cewa mutumin kirki ne, wala ala karamatihi, kuma wannan bai nuna cewa yana da karama. Bal haluhu min ahwalu ad-dajajila, aiki ne kawai irin na dajjalai, mutanen Dajjal ne, al-mukhalifa lishari'a, sun yi wani siddabar da tsafi ne wanda ya saba ma shari'a, idza kana sahibuha ala sunna. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu misali, da za a samu wani malami daga cikin malaman Ahlus sunna ya zai wannan abun ku, akwai shedanin aljinu da suka hau kan shi ne. Kuma ko da za a samu daga cikin yan bida wanda baya tsafi a ga haka ya faru, akwai shedanin aljinu a kan shi. Faman zannu bi khilafi dhalik. Kun gano wannan? Ya kake tsammanin kuma ga wanda ba Ahlus sunna ba, wanda baya jin tsoron tsafi da yin abin da ya saba ma shari'a, ba abin da ba zai yi ba don ya cimma manufan shi ta duniya. An gano wannan da kyau ku? Giro waɗannan abubuwan fa ba abin da ba sa yi. A lokacin da aka yi wani a wannan sun da ake a Argungun, kun ana kama wajen fa kaman kwata ne fa, ba wani rafin arziki ba ne. Za a shiga ciki ga ana kamo kifin da yake girman wannan bencin ko wanda ya fi shi. Sai kai mamaki, ko kun ɗauka wai teku ne? Ai ba teku ba ne, kawai ɗan kududdufi ne kawai. Shin lokacin Obasanjo ya zo, yana zuwa ya mika ma ɗaya daga cikin manyan masuntan hannu, kafin su gaisa kawai sai sa hannu a aljihu sai ciro kifi ya bashi. A Obasanjo ya kalla ya ce ya gode, sai ya ce a je a kawo ta rigan. Aka je a kawo sabo riga, aka ce cire na jikinka. Don shi abin da ya ɗauka akwai kifin aljihun ne. Sai ya ce sa sabuwar riga. Da ya sa sabuwar riga sai ce ƙaraban kifi, sai ya ƙara sa hannu aljihu ciro kifi ya bashi. Ya kasa gane tsiyan a ina yake, a hannun shi yake a tsiyan. Ai tsiyan ba aljihun ba ne. Ko gano wannan da kyau ko? Asalin matsalar nan rufa idan daga ina yake zuwa? Daga hannun ne. Ai rufa idan ne. Ja mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗauke sarki ya sa mu dace. Fan fab daraja Sheikh المنابع الشيخ صالح وقال: نحن أحوالا إما تنفق عند التتار لست تنفق عند الشر. Ana haka fantadara Shekul Manebe, sai babban malami daga cikin malamansu, Shehul Manebe, a Shehu Saleh, ya shigo fage ya ce: na hannu a hawaluna, mu muna nan da wannan tsarin namu, innama tanfuku inda tatar, kai za ka iya shiga cikin tatarawa kai hayaniyan da kai nasara, lasta tanfuka inda shar, amma lasta tanfuku inda shar, ba ka iya yin wannan abin da yake wajen shari'a, mu namu na shari'a ne. Tatarawa tsiwa suke kai nasara a kansu, mu ba kai nasara a kanmu ba. Kun ji barazana. Fada bidal hadiruna alaihi tilkal kalima, wanda suke nan duk wanda suke sai suka kiyaye wannan kalma. Wa ƙasar inkaru alaihim min kulli ahadin, kowa ya riƙa masa raddi, saboda an riga an shiga bala'i, ba wanda ya iya kawo mafita ga al'umma sai wa? Sai Ibn Taimiyya. Kuma yanzu an zo ana zagin shi, an ci abin da ya ma aikin banza ne. Sun mattafaka lil hal ala annahum yakhlaquna atwaq aljadidiyya min riqabihim. Sai aka haɗu aka ce to shikenan, sun mattafaka lil hal, to za ku yi abubuwan, amma ala annahum yakhlaquna al aswar, duk su cire waɗannan sarƙuna alhadidiyya wanda suka sa a wuyansu na ƙarfe, min riqabihim, wa anna man kharaja an alkitabi wa sunna duribat unuqahu, cewa duk wanda ya abin da ya saba ma alquran da sunna za a sara wuyan shi. Wa sannafa Sheikh juz'an fi tariqatil ahmadiyya. Daga nan ne sai Ibn Taymiyya ya rubuta littafi dan jizya kan tariqan ahmadiyya, wa bayyana fihi ahwalahum, ya bayyana taɓargazansu, wa masalikihim, da yadda suke bi, wa takhayyulatihim, da yaudarorin da suke mutane, wa ma fi tariqatihim, da taɓargazan da suke a cikin ɗariƙoƙinsu, min maqbulin wa mardudin bil kitab, cikin abin da za a iya karɓa da wanda za a watsar. Ya kaba hujja da littafin Allah. Wa azhara Allahu sunna ala yadayhi, Allah ya bayyana sunna a hannun Ibn Taymiyya. Wa ahmada bid'atahum, ya rusa bid'an su nan take. Sau da ya ƙure su, wutan ta gagara shiga, sai a koma zagi da ɓatanci da cin mutunci. Inda kun ce kun isa, ga wuta nan ku shiga. Sun shiga, sai a fara ta tabarza da su. Shine zargi ya sa duk waɗannan kayan barazanan da suka zo da shi duk aka ciccire, kuma ya sa doka cewa daga yau kada wanda ya ƙara yin wani abu a garin sai wanda zai ba Alkur'ani da sunna. Mun gane wannan da kyau ko? Wanda ba zai ba Alkur'ani, kai kaniyanka ƙazami kawai. Duk wanda ba zai ba Alkur'ani da sunna ba, to kada ya ƙara. Kun gane wannan da kyau ko? Yin wani abin da zai a garin ya sa dokan ta ɓaci. Abin da ya kamata a ce sarakunan mu su yi kenan, amma suna yi. Wanda ma zai zo da ɓanna shi suke mara ma baya. Nan ba sun kawo ƙara ne a hana Ibn Taimiyya abin da yake yi. Hasali ƙarshe wa abin ya koma kan? To tun daga lokacin ne 'yan ɗariƙa suka gadar ma mabiyansu cin mutunci da zagin Ibn Taimiyya. Jama'a, mun gano wannan? Daga yau ana zaune ana kato ko ga yara suna abin da ba daidai ba, ku hana su. Ku gano wannan? Shi yaro kullum tarbiyyan shi ake yi. Ku so kuke ku ce za ku su irin ku ba su irin ku ba. Kun gano wannan? In yaro ya ba daidai ya zauna abin da yake sai ku hana shi. Amma ga san duk yara ne su marasa ka kwano wannan da abin da yake mana. Kaga duk ga sunan gidadawa ƙauyawa kawai. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Duk yaro in yana wani abin da ba daidai ba, a lokacin za ku hana shi. In ba ku hana shi ba, wani mai irin wannan shekarun nashi zai ga kama abin burgewa ne sai ya yi. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu duk gasu nan kawai sa ido suke kawai yana haka, ba su ma san me ake yi ba.
Ni ko kusa halina na ga ɓanna ba zan yi shiru ba. Na sani. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Albidayatu wan Nihaya, juz'i na 14, shafi na 36. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Za mu saurara nan sakamakon ƙurewar lokaci, sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.